Domin kaga kaji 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 halin da ake ciki. Sai na fito da karamar waya ta yi na dinga ɗaukar recording abin da yake faɗa.
Ƙaramar waya Tana nan?
Karamar wayan tana nan, ga ta nan. In ma ka ce in fito da recording ɗin yanzu, sai in fito da recording in kunna maka su ka ji. Yawwa, kamar nan ne. Yawwa.
To.
Kana ji ko?
Eh, to masha Allah, to na je wannan yake.
Yawwa. Yake wannan bayanin, ni kuma ina recording. To daga nan sai na tattara abun da ya faɗa, sai na tura wa shi mahaifin namu, tun da ya ce in yi ƙoƙarin in san Yawwa.
Ya zama shaida. Yanda za a gane za a zo a same ka.
yanda za a gane inda nake. Yawwa.
To kimanin kwana nawa kai a gurin kafin ya zo?
Ranar Juma'a ne na je. Na waye gari Asabar, Lahadi, sai Monday na baro gurin.
Ya batun abinci?
Su suke bayar da abinci. Amma kuma abincin da suke bamu ba shi suke ci ba. Wayanda na je na same su a gurin su suka bani wannan.
Oh, akwai wasu ma a gurin?
Akwai wasu a gurin.
Sun tattara ku gida guda kenan.
Sun tattara mu gida. Wayannan din daga wanda zai ce mun ya kai wata ɗaya, ya mai wata ɗaya da rabi. Sai mai sati 3.
Dukansu masu nakasa gani ne?
Ba masu nakasan gani bane, su suna gani garau. Ni ne kawai na je wanda nake da nakasa. Shi da ya tashi zai zo, da ya ɗauke ni, ya muka kira shi wancan abokina ɗin da yake da shi ya je ofis. Sai ya fito domin ya jagorance mu, yawwa, mu shiga cikin ofis. Yadda muka shiga cikin ofis, sai suka ma shi wannan guarantor na ɗin bayanai da surutai irin wanda suka mun lokacin da na zo. Sai ya gamsu fa wa'innan yan 419 ne. To sai ya kira shi mahaifin nawa ya gaya mishi kaji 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 abin da na zo na gani. Sai mahaifin nawa sai ya gaya mishi to ya san hikiman da zai yi ya fidda ni. Sannan ya gaya musu da cewa shi ya ji zai bayar da kuɗi, amma su bar ni in dawo a zauna a matsayin baba da ɗa, mu fahimci juna, magana da baki da baki don ya fi waya. Sannan sai ya bar ni in dawo, ya bayar ni kuɗi in dawo. Ya yi musu wannan bayani. Sai suka tambaye shi da cewa ya tabbatar da cewa zan dawo? Suka ce a insha Allah. Muka ce insha Allah zan dawo da wannan kuɗin domin in zama cikakken ma'aikaci. To kaji ta yanda suka bar ni na kuɓuto daga wannan gurin. Shi ya ɗauke ni a motan shi Ya je ya sa ni a motan Kaduna a jiya da daddare kenan.
Kuka dawo.
Sai yau ɗin nan da safe misalin 11:30 na duro Kaduna insha Allah.
To su wayannan suna da makamai ne wayanda suke gidan? Ko dai haka nan kawai suke wanda suke tare?
Ba wani Ba wani makamai da suke da shi, kawai dai ba za su barka ka fita ba.
To yanzu wannan kusan darasi ne. A duk da kuma ka ce shi wanda ya ma wannan yaudara ko kuma zamba cikin aminci ma ya kamar dan uwa yake a gare ka domin kun yi karatu tare kuma shi ma yana da irin
Uwa ne a gare ni, mun yi karatu da shi, yana da lalura irin tawa ta rashin gani.
Eh, yana da nakasar gani shi ma.
Tabbas, insha Allah.
To wani sako zaka tura wa jama'a yanzu? Abin ya tashi ma ga kan masu ganin kenan har da masu nakasa masu
Yawwa, har da masu nakasa. Yan uwana nakasassu wanda suka sani, ko da wani daga cikin yan uwanmu zai kira su ya ce ya sama musu aiki, to su kiyaye ga irin halin da na shiga. Ubangiji Allah ya sa na fito da rai. Bacin don ba don haka ba, yanzu da ban san wace magana ake yi ba. Duk wanda zai kira ka ya ce maka ya sama ma aiki, kai ko da wane ne, ko ya ka yarda da shi, to fa ka kiyaye. Ni fa wanda na yarda da shi ne shi ya mun irin wannan abun, wanda muka yi makaranta ɗaya tare da shi. In za mu je karɓan abinci, shi zai kama ni a hannu mu tafi kicin. Da yake daga ɗakin kwana zuwa inda za mu karɓo abinci yana da nisa. Duk wannan hidimun ya dinga mana a makaranta, har ma ina kiran shi da baba a makarantan, amma shi ya waye gari ya shigar da ni a cikin irin wannan halin.
Amma shi ne ya waye gari.
To Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin ya hayyu ya qayyum.